Ya za a yi? Littafi na 39. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ya za a yi. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ya kama hanya zai fita yana faɗin, "Zan turo nurse yanzu sai ta taimaka miki ku tayar da ita zaune ta ɗan ci abinci da muka bada umarni, bayan mata ci sai a shayar da bebinta ko?" Inna Halima ta ce, "To shikenan." Kiransa na yi sai ya dawo ya tsaya yana kallo na. Na ce, "Da gaske abokin aikinka ya mutu ko?" A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Shiru ya yi tare da sun koyar da kansa ƙasa. Na ce, "Ka faɗa mini gaskiya, ni musulma ce, zan yi haƙuri na ɗauki dangana." Hankici ya ciro daga aljihu ya cire farin gilashin da ke idonsa. Ina kallo ya goge ƙwalla ya mayar da gilashin a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri Jamila, dokta ya rasu yau kwana 3 kenan, wanda ya daidai da haihuwar ki. Yanzu nan na dawo gurin addu'a. Ki yi haƙuri ki yi masa addu'a. Dokta Sa'adu mutumin kirki ne, kowa ya yi masa shaidar arziki, kuma ya yi mutuwa irin wacce ake so, ciwon ciki, ranar Juma'a, dandazon jama'a, yara da manya, shaidar arziki daga bakin al'umma. Muna yi masa kyakkyawan zato, yana nan aljanna insha Allahu." Ina kuka na ce, "Mun yi rashi ƙwarai da gaske, mun yi rashin da ba za mu taɓa mayar da gurbinsa ba. Bango majinginar bayana ya faɗi, uban yarana, yanzu wace irin rayuwa zan fuskanta a nan gaba bayan babu dokta a doron duniya?" Kuka nake sosai, tari ya sarƙe ni, sai hankalinsa ya tashi ya dinga rarrashi na yana faɗin, Karki janyo wa kanki wata matsalar bayan mun yi nasarar yi miki aiki kuma an yi dace, komai yayi kyau. Ki daina koke-koke don Allah, ki tausaya wa waɗannan yara naki. Idan kika damu wani ciwon ya kama ki, za mu iya rasa ku gaba ɗaya. Don Allah Jamila, ki mana wannan alfarma, ki duba marayun 'ya'yanki, kin ji? Kar ki sa damuwa a ranki, ki ci gaba da yi masa addu'a, kin ji Jamila?" Maganganunsa suka ƙara karya garkuwar jikina, hawaye da suke zuba suka ƙara ƙarfin gudana. Ban san ya za a yi na daina kukan rashin dokto ba. Har numfashi ya bar gangar jikina ba zan daina zubar da hawaye ba. Har numfashi ya bar gangan jikina, domin gani nake ni kaɗai aka yi wa wannan rashi ba wani ba. Ganin yadda ya damu sai na daure na tsayar da hawayen idanuwa na, murya a dishashe na ce, "Na daina insha Allah, zan yi masa addu'a, amma dai ka san da wuya na daina kukan rashin sa ko?" Ya ce, "Dole ne, amma karki wani wannan gabar, karki kuka domin lafiyar ki muke so, kin ji? Ko yanzu na karya doka da na biye miki muke magana mai tsayi, saboda haka don Allah muna neman wannan alfarma a yi mana saboda Dr. Sa'adu." Shiru nai ina sauƙi ajiyar zuciya, ya juya ya kalli Inna Halima da take goge hawaye ya ce, "Inna, a kula da ita sosai, sannan za mu hana zuwa dubiya gudun abun da zai je ya dawo. Idan jikinta ya yi sauƙi sosai za mu sallame ta insha Allahu." Ta ce, "To dokta, mun gode sosai, insha Allahu za a kiyaye." Sai da na yi sati 3 a asibiti sannan aka sallame ni. Lokacin jikina ya yi ƙwari sosai har ina iya tafiya ni kaɗai. Hakanan yarana sun yi kumari saboda ina da a kafin nono. Kuma ma ana haɗa musu da ingantacciyar madara da ke gina jiki. Mama na bata zo ba saboda alkunya. Inna Halima ce take ta jigila da ni, Baba Iyame tana taimaka mata a duk lokacin da take gida. Baba ma kuwa tun ranar da muka fito daga asibiti da ta shigo ta duba ni, bata sake shigowa ba. Ban san wace irin ƙiyayya take mini ba. Anti Hamida tana zuwa akai-akai ta yi ni tare da ni. Tana rarrashi na, sai dai kawai na kalle ta, amma yadda suke buƙata hakan ma ba zai samu ba, domin a shafin rayuwata da dokta ba zai taɓa gogewa ba. Mutane da yawa sun yi mini gaisuwa, wanda na sani da waɗanda ma ban san su ba, amma ban da Bahago a ciki, kuma ma yana gani yana gidan bai tafi ba, domin dai wani sa'in ina jin muryarsa idan zai fita ko kuma idan zai shigo ya tsaya ya yi magana da Inna Halima kafin ya shiga gurinsu. Abun ya yi mini ciwo sosai, wanda ma ban haɗa dangantaka da shi ba ya yi mini ta'aziyya, amma shi ya share kamar bai san ma abin da yake faruwa ba. Sai na ƙullace shi a raina, ina ganin idan shi ne ya yi gagarumin rashin irin wannan, duk ƙiyayyar da nake masa zan yi masa gaisuwa kuma ma na sa masa albarka akan abin da ya samu. Abin ya dame ni sosai, na samu Inna Halima na faɗa mata, sai ta ɗan yi murmushi irin na yaƙe ta ce, "Wataƙila ma yana tafe, kin ga kuwa yana samun farko a gurin yin jana'izar mijinki, kullum sai ya je ya zauna a gurin zaman makoki, baya dawowa sai dare har aka share zama, sannan ya yi ma babanki gaisuwa." Na ce, "Ai ni aka yi wa rashi, ni ya kamata ya zo ya yi wa gaisuwa. Wallahi Inna Halima, duk wanda bai yi mini gaisuwar rashin doctor ba, na ɗaura gaba da shi kenan har illa ma sha Allah."
Da sauri na ce, ta ce, "Jamila, me yayi zafi? Ai gaisuwar ba farilla ba ce, dan Ali bai miki gaisuwa ba, ai sai ke masa uzuri tunda na faɗa miki da shi aka gabatar da komai, dole ma rayuwa sai ana haƙuri da juna." Cikin rawar murya na ce, "To ai idan ni ce ba zan iya masa haka ba. Mijina fa ya rasu, mutuwa mutuwa ta har abada, sai gaisuwa ta gagara a matsayinsa na makusancina. Dole na san irin zaman da zan yi da shi. Tunda gaisuwa ta gagara, ai ba zan raina ya zo ya ga abin da na haifa ba ko?" Ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Jamila kenan. Bari na shiga kicin na tuƙa tuwo. Miyar me kike so? Sai na kaɗa miki miyar ko?" Hankalina yana kan Usaina da ke kusur-kusur a cinyata. Na ce, "Busasshiyar kuɓewa nake so." Ta ce, "To bari ma na yi na kammala, domin dai tunda ma ɗaya ta tashi, to ita ma ɗayar tana nan tana kan hanya, kar su rikita mana lissafi ko?" Da sauri ta fita tana gyara goyon Hassana da ke bayanta. Nono nake ba wa yarinyar, idanuwa ƙur a kanta, gaba ɗaya ba su ɗauka kamannina ba. Sun fi ƙarfi da dangin babansu, kama suke yi da kakarsu wacce ta haifi babansu, siririyar fuska da dogon hanci, sai duhun fata, amma kan ba sosai ba. Ƙafafuwansu irin na babansu ne, madaidaita, ɗauke da yatsu masu kyau. Hawaye ya zubo mini a kumatu, na rungumo ta ƙirjina ina da dukan bayanta a hankali hankali na ce, "Allah ya ji kan babanku Husaina, Ubangiji Allah ya raya mini ku." Kuka ya ƙwace mini wanda ya daidai da shigowar kira a wayata. Na ɗauka ina ƙoƙarin danne kuka da nake yi, muryar Anti Lawisa na ji tana kiran sunana. Na amsa tare da gaishe ta, tace, "Ya jikinki? Ina fatan kin warware yadda ake so ko?" Na ce, "Alhamdulillah Anti Lawisa, bana jin ciwon komai." Sai ta ce, "To haka ake so, Allah ya ƙara afuwa." Na amsa da amin. Ina jijjiga Husaina da ke kuka, ta ce, "Wace ce take kuka, Hassana ko Husaina?" "Husaina ce wallahi, kin san ita ce mai rigima, daga bacci ta tashi na bata nono. Na sa ta kafaɗa shine take wannan koke-koken." Murmushi ta yi tare da cewa, "Ai dama dole a samu hakan daga gare su, ɗaya mai haƙuri ɗaya mai rigima. Gashi dai kan mahaifa ɗaya suka zauna, kamanninsu kuma ɗaya, amma kuma hali ya bambanta." Na ce, "Wallahi kuwa Anti Hassana tana da haƙuri sosai, da wuya ma ki ji kukanta. Idan ma Inna Halima ta yi musu wanka ta goya ta, shikenan magana ta ƙare. Amma kin ga Husaina daga zarar ta yi bacci kai ɗaya sai ta farka kuma tana fara kuka. Hassana za ta tashi ita ma ta fara kuka. Abun har mamaki yake bani." Anti Lawisa ta dinga dariya tana faɗin, "Haka suke haka goyon su ai akwai wahala, amma da albarka kuma da ɗaukaka, domin dai ba kowa Ubangiji yake wa wannan alherin ba. Ki yi haƙuri ki yi musu addu'a, idan sun girma za ki ji daɗin su." Na ce, "Insha Allahu Rabbi." Tana ‘yar dariya ta ce, "Ni dai kan Hassana zan ɗauka, idan kin yaye su za ki bani ko?" Na ce, "Zan baki mana anti, dama ai naki ne. Dokta ya yi miki alƙawari." Ta ce, "To ai yanzu baya raye, na yi tunanin ko alƙawarin ma ya rushe." Na ce, "Bai rushe ba, insha Allahu idan na yaye su ki zo ki ɗauka." Ta ce, "To shikenan, na gode sosai Jamila, kuna waya da Hafsat kuwa?" Na ce, "Eh, ko shekaran jiya ma ta kira ni mun gaisa." Ta ce, "To babu laifi, dama na an gama har haɗa abin da dokta ya bari ne, shine nake so na yi miki bayani, idan an kammala komai zan kira ki a waya." Na ce, "To shikenan Anti Lawisa, na gode sosai, Allah ya ɗorar da zumunci." Ta amsa da amin ya Allah. Muka yi sallama cikin girmamawa da mutunci. Tun ina zuba idanuwa gani Bahago ya yi mini gaisuwa, har ma na cire tsammanin ganin mun haɗu ya kai sau 5 wata magana ma bata ratsa tsakaninmu ba. Sai kawai na zuba masa na mujiya, ni ma ko magana yake bana saka masa baki, dan ma wata rana zai tsaya da Inna Halima su yi ta labari, ina zaune bana cewa komai. Wani sa'in kuma akan su Hassana suke magana, wanda ma ko ɗaukar su ma bai taɓa yi ba, sai aukin iya yi da iyawa. Idan ya ji suna kuka zai zo ya dinga tsarawa Inna Halima yadda ma za a yi musu. Ko kallon sa ma bana yi, ya gama maganarsa ya fita shi kaɗai. Inna Halima takan ce, "Jamila, fushi fa ba naki ba ne. Idan kin yi la'akari da yanayin rayuwar nan, Ali fa ya canza ɗabi'u, kuma yanzu tsakaninku ai babu riƙo ko ɗaya, babu riƙo, babu kuma gaba da juna, musamman ma yadda yake shiga lamarin yaranki. Idan bai miki magana ba, to ai sai ki yi masa. Kin fi shi har a gurin Allah. Don bai yi miki gaisuwar mijinki ba, ai ba kya da wata hujjar da zaki ce kin daina mu'amala da shi. Don haka don Allah ki daina zafafawa, kar babanki ya fahimci da wani abu a tsakaninku." Na ce, "To shikenan inna, zan gyara insha Allah, zan gaishe shi idan ya shigo." Ta ce, "To hakan yayi, Allah ya shige mana gaba." Na amsa da amin ya Allah.
Bani da matsalan komai da ni da yarana, domin 'yan uwan dakta tsaye suke a kanmu. Bayan haka kuma abokanansa ma suna iyakar bakin ƙoƙarinsu, sai ya zama a gidan ana cin arzikin dalilin abinci da ake jibge mini saboda shayarwa. Alƙali ya raba dukiyar dokta, ni da yarana muka ja kaso mai tsoka, manyan filaye guda uku da wata ƙatuwar gona, sai asibitinsa da yake ginawa bai ƙarasa ba. Sauran iyalan sun samu daidai rabonsu kamar yadda Allah ya hukunta. Kawu Sammani ya ce babu abun da za su karɓa na daga cikin dukiyar yara, wanda ya kasance a rabona wato tumuni shi kaɗai muka karɓa, aka bar musu sauran domin dama su ne suke da alhakin riƙe musu tunda dangin uba ya fi ƙarfi a ko'ina, kuma suna da nagarta ba za su zalunce su ba. An amince da haka. Babban fili ne sosai, sai na ce kawai dai a siyar da shi a raba kuɗin gida biyu, zan ɗauki rabi, sauran kuma a gina ƙaramin masallaci da niyyar Allah ya kai ladan kabarin dokto. Haka kuwa aka yi. Kawu Ɗanjuma ya tsaya akan lamarin sai da komai ya kammala sannan hankalinsa ya kwanta, ya nuna mini hoton madaidaicin masallaci a wayarsa, ana yi masa fenti bayan an gama komai da ya kamata a ce an yi. Na yi farin ciki da hakan sosai saboda ina ganin abun da zan yi wa dakta kenan, ya ci gaba da samun rahamar Ubangiji. Tunda dukiyarsa ce, shi ya nema da guminsa, to ya kamata a yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. Bahago har ya koma garin Lagos ba mu yi magana ba, domin dai duk lokacin da za mu haɗu idan na yi nufin yi masa magana sai na ji shakka. Ina gudun ya wulaƙanta ni tunda na lura kamar ma so yake na shiga gonarsa ya yi mini abun da yake so. Shakkar hakan ya sa ban shiga huruminsa ba har ya tafi. Lokacin gari ya hargitse da hidimar zaɓe, ko ina babu zaman lafiya, ana nan ana cuku-cukun zaɓe, wanda zaɓe ya ƙarato gadan-gadan. Na ci gaba da rayuwa a gidanmu cikin kwanciyar hankali tare da kulawar iyayena maza, ta inda Inna Halima, domin ita ce ma ta share mini hawayen rashin mahaifiyata da take nisan duniya. Duk wani gata da kulawa muna samu a gurin Inna Halima. Ita ma Baba Iyami tana yi wa su Hassana hidima daidai gwargwado. Duk ranar da bata fita aiki ba, yaran a gurinta suke yi ne. Wai ana cewa goyon tagwaye yana lalata mutum ko ya sa wasu zaucewa, ni dai kan lafiya lau nake rainon yarana kamar ba wacce take shayar da yara guda biyu ba. Na yi ƙiba sosai, yaran ma sun yi ƙiba mai kyau. Abun da zan ɗorar shine lokacin da nake da cikin su na sha wahala, amma yanzu sai godiyar Allah, abun da sauƙi tunda ma ina da masu taimaka mini ba kaɗan ba. Hassana da Husaina sun tashi da wani irin farin jini na ban mamaki. Duk inda na shiga da su kamar ma a ƙwace, kowa da irin abun da zai faɗa akan lamarinsu. Inna Halima ta ce dole sai ana nema musu maganin baki saboda abun ya yi yawa. Wai sai ki ga yara idan an tashe su daga makaranta sun shigo, idan an tambaye su lafiya sai su ce ganin tagwaye za su yi. Tun abun yana bani dariya har ya fara bani tsoro saboda ina jin tsoron bakin mutane ya kama mini yara. Sai na daina fitowa da su, duk wanda ya zo babba ko yaro, Inna Halima sai ta ce ai bacci suke. Hakan sai ya taƙaita zirga-zirga, jama'a suka ɗan rage shiga gidan. Kawu Sammani kullum sai ya yi musu tofi a ruwa, kuma ya umarce ni da na taƙaita yi musu ado da kwalliya idan zan fita. Wannan ma zai iya jan hankalin mutane zuwa gare su. Ɓangaren Bahago kuwa, tun da ya nufi garin Lagos bai waiwayi gida ba sai da suka cimma nasarar INEC ta tabbatar da nasarar Abiola a matsayin gwamna da ya lashe zaɓe. Kafin hakan ta tabbata sun sha wahalar matuƙa da gaske, sai dai kuma ma dama ba a jin daɗi daga kwance. Dole ma kafin a riski farin ciki haƙiƙa sai an koka. A yanzu dai duk Lagos kowa ya tabbatar da nasarar Abiola, babu maguɗi, babu overvoting. Sahihin zaɓe aka gudanar wanda halinsa na gari ya janyo masa samun nasara. Gefe guda kuma hidimta ma irin su Ayuba da Bahago da sauransu dai sun kafa sun tsare, sun kasa sun tsare, har sai da komai ya tabbata da izinin Allah Abiola ba zai ba su kunya ba. Kuma su ma da suka hidimta masa a siyasance ana sa ran zai yi musu wasu abubuwa mai wanda ya kamata. Sati 4 da kammala zaɓe hankali ya ɗan kwanta, sai ya yi shirin zuwa gida. Ya samu Excellency ya shaida masa cewa zai je ya gaida ya ga gida kafin nan ranar rantsuwa. Gwamna ya yi masa alheri sosai, kuɗi ya ba shi kimanin miliyan 2 da kuma sabuwar mota mai kyau. Yana so ya riƙe wani abun ya je gida, amma bai san ma me zai musu ba. Bayan abinci ne ma akwai kuma a can Gombe ɗin. Sai kawai dai ya ja Ayuba suka shiga kasuwa, ya dinga jidar kayan yara, set ɗin takalma masu kyau, teddy, abubuwa da ya dinga lodawa kamar zai buɗe shago. Suna tafiya a mota Ayuba ya shiga tsokanarsa irin mai tafe da nasiha da karɓar ƙaddara, ya ce ni da zaka.
Ni da zaka burge ni ma da ka auri yarinyar nan a karo na biyu, sai ka zama uban yaran nan da kullum kallon hotonsu da ke wayarka ya zame maka farilla. Wallahi tunda ma ka bani labarin rasuwar ubansu nake tausaya musu. Lokacin kuwa da na ga hotonsu a wayarka da na koma gida sai da ma na yi kuka, wato rabon waɗannan yaran shine ƙaddarar ku kai da Jamila. Don Allah ka cire kishi a ranka ka rungume su ka zama ubansu tunda Allah bai kaddara sun fito ta tsatsonka ba. Ajiyan zuciya ya sauke mai zafin gaske ce, Ayuba, na yi duk yadda zan yi na sarrafa zuciyata amma na gagara. Na yi iya abin da nake ganin zan iya yi na kasa. Tun fil azal Allah ya jarabce ni da tsananin son Jamila. Duk namijin da ya kusance ta ko ya nuna yana son ta, ina ɗaura gaba da shi ko waye shi. Kar ka manta soyayyarta ce fa ta jefa ni halin da na shiga a baya, kuma tsananin ƙaunarta shine asalin kishinta. Ina shiga tashin hankali da damuwa a duk lokacin da tana cewa Jamila. Na taɓa tuna cewa Jamila ta bar ni bayan na sadaukar da rayuwa a kanta. Ta manta da ni, ta auri wani namiji har ta mallaka masa abun da ta kasa mallaka mini. Duk kulafuci na haka na haƙura. Tashin farko Jamila ta ɗauki cikin tagwaye da wani bayan ina raye a duniya ban mutu ba. Ya numfasa kafin ya ci gaba da cewa, wallahi Ayuba, na jima ina mafarki ga Jamila ta haifi mini yara. Wai ashe 'ya'yan wani ne ba nawa ba. Wai ashe ba da ni ta haifa ba. Mafarki kaɗai nake ta yi akan haka. Abokina, ba zan ɓoye maka ba, duk lokacin da na tuna wannan lamarin shiga ɗaki nake na rufe kaina na yi kuka domin shi kaɗai ne abin da zan iya yi na samu sassauci. Jamila ta yi wa rayuwa ta giɓi, ta dasa mini takaici da har na mutu ba zan manta da shi ba. Kafaɗar sai dafa ta cewa ta ciwo abin da takaici sosai, to amma dukkaninmu muna tafiya ne a ƙarƙashin iko da ƙudiri irin na Ubangiji. Babu wanda ya san gaibu sai Allah. Wataƙila da kai da Jamila ba ku taɓa rayawa a ranku cewa za ku fuskanci irin waɗannan ƙalubale ba, to sai ga ku dumu-dumu a ciki. Ɗan adam baya taɓa sanin abin da zai faru tun daga farkon rayuwarsa har zuwa ƙarshe. Kar ka shiga hurumin Ubangiji domin yaran nan Allah ya riga da ya ƙaddara ga tsatson wanda za su fito. Abun tausayi shine ya mutu bai yi tozali da su ba, bayan kai ka tabbatar mini da cewa matansa biyu bai taɓa haihuwa ba, sai da ya auri Jamila Allah ya azurta shi. Wannan kawai ya isa ya nuna mana cewa akwai abun da Allah yake nufi da yin haka. A karo na biyu ina sake shawartar ka da ka nemi auren Jamila domin rufin asirinku gaba ɗaya. Ka rungumi waɗannan yaran a matsayin kai ka haife su, kar ka bari su tashi da maraici. Wallahi ina mai tabbatar maka da cewa darajarsu za ka samu alkhairai masu yawa domin riƙon maraya babban arziki ne da ƙara kusanci zuwa ga Allah. Ajiyan zuciya ya sauke a hankali ya ce, zan duba na ga yiwuwar hakan domin dai yanda na lura fa gaba ɗaya Jamila ta mance da babin rayuwata, domin idan ka ga yadda hankalinta ya tashi a mutuwar mijinta abun zai baka mamaki, kamar babu wani ɗa namiji a duniya. Kullum cikin koke-koke take kasancewa har na bar Gombe Jamila bata dawo hayyacinta ba. Ayuba ya yi murmushi tare da cewa, namiji ne fa kai abokina, ka tunkari Jamila kai tsaye. Ina mai tabbatar maka da cewa idan ka kwantar da kanka tsohuwar soyayya ce za ta dawo sabuwa dal. Dariya yana girgiza kai ya ce, ba na tsammanin hakan abokina, Jamila ta yi nisa sosai akan ƙaunar mijinta. Bayan haka kuma ni kaina ban san ta hanyar da zan bi na ja hankalinta ba wallahi. Ya ce, shikenan, ka ci gaba da kyautata wa yaranta, wannan ma kaɗai ya isa ya janyo hankalinta zuwa gare ka. Ya ce, ni fa duk abin da nake wa yaran nan wallahi ba don ita nake ba, ina yi ne don Allah da kwaɗayin samun lada. Bayan haka kuma tun da ta haife su Allah ya jarabce ni da ƙaunar su a raina. Dalilin da ya sa ma kenan na ɗauki hoton su a wayata nake kallon su, suna ɗebe mini kewa, ina ji a raina kamar ni na haife su wallahi. Ayuba ya yi dariya tare da cewa, kai dai kan bi shawarar da na baka, wallahi ko baka nufi Jamila da wata manufa ba, ita za ta neme ka da magana kuma za ka bani labari. Ya ce, to shikenan, zan yadda ka ce din, Allah ya yi mana zaɓi na alkhairi. Ya amsa da amin ya tafi. Walidi da abokansa ne suka dinga shigo da kaya suna ajiyewa ƙofar ɗakin Inna Halima. Ina daga ciki a zaune ina jin tana tambayar su daga ina, domin dai duk a tunaninta irin kayayyaki da ake kawo su Hassana ne duk ƙarshen wata daga dangin babansu. Shi yasa take tambayansa. Walidi yana washe baki ya ce, ya Ali ne ya dawo da sabuwar mota, shine ya ce mu shigo da waɗannan kayan, wai na su Hassana ne. Inna Halima za ta yi magana kenan ya shigo, gaba ɗaya kamshin turarensa ya cika tsakiyar gida, har cikin ɗakin kamshin ya biyo ni.
Na leƙo da Husaina kafaɗa, wacce ma take ta rikici akan ina lallai ina lallaɓa ta. Gashin kanta tabarakallah suna da yawan gaske, gashi ma mai kyau sun kub da su. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, kar na fara ce muku gashin kanta mai yawa ne kuma alhalin kuma ku laluɓa ku ji shi kaɗan. To ni na hanga ne daga nesa, ban sani ba a littafi na gaba ko za mu je kusa da ita mu kalla, don dai na kalli kaman gashin yana da yawa dai, amma dai to baran ce ba dai. Ni na kalli dai kaman gashin kanta ne wanda ya cika kanta, amma ban sani ba. Sai na matsa kusa don tabbatar. A littafi na gaba ne zan matsa kusa, kar ku matsa daga nesa. Ni ina nan kusa kusa da koko, don haka ku jira ni sai na matso sai ku abun nan. Ba kwa sharing ko ba kwa yin liking ba, kun daina yin liking, ba kwa kuma yin comment. Wato ba na yin mai labarin baya yin daɗi ko? To labarin ma ya ɗauko gangara amma fa bai kusa karewa ba, saura dai da ɗan dama kaɗan. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Har kullum da koyaushe suna na yi shiru. Shugaban bare bare.